Fassara.
And these are the actual conversations taking place to the terrorist division in Chabad House, the Jewish Learning Center at Nariman House.
Daga 1993 zuwa ranar 26 ga watan 11, an samu farmakin ta'addanci akalla 15 a ƙasar India. A jerin ƙasashen da hare-haren ta'addanci ya shafa, India tana cikin ukun da suka fi cutuwa. Ƙungiyar Pakistan ta ISI tana mara wannan ta'addanci baya, amma akwai mutum guda ɗaya a nan wanda shi ke shirya komai. Yanzu haka shine tantiri na biyu wanda aka fi nema a duk faɗin duniya, ba tare da an faɗa ba shine na ɗaya a India. Ibrahim Qureshi. Kudaden bogi, hada-hadar miyagun ƙwayoyi, jerin tashin nakiyoyi na 1993, duk wani hari na ta'addanci da ya fara ƙasar India da hannunsa a ciki. Yallaɓai, ƙasar Pakistan tana amfani da jami'ai masu horo irin na soja wajen bashi kariya. Kuma ana yi mishi duk wata alfarma daidai da irin ta shugaban ƙasar. Waɗannan hujjoji da duka bayanansu da kuma adiresoshinsu duka hukumar sirri ta roce ta har haɗo su.
Da kyau, Kulkarni. Nan da wata 2 za a yi taron koli na ƙasashen masana'antu takwas. Za mu taso da magana akan ta'addancin da ake a India da Pakistan ke marawa baya. Sannan mu buƙaci a miƙo wa ƙasar India Qureshi. Saboda haka a tattaro duka wasu hujjoji da bayanai. Sannan a haɗa cikakken rahoto. Za mu gabatar da su a wannan taro.
To yallaɓai.
Barka da safiya, Barka da Barka da safiya, labai.
Yawa, barka dai. Ku zauna. Yawa. Me yake faruwa?
Jami'an makaraci sun datsi wayoyin ISI. Mun yi zaizaya sai muka ga saƙon sauti ne.
Kunna na ji. Na gode, yallaɓai.
Ina jin ka.
Yallaɓai, Qureshi ne babban wanda ake zargi a tashin nakiya na 1993. Na hannun damansa Abdulsalim za shi Siriya ranar 26 ga wata.
Sai me kenan?
Yallaɓai, muna gudanar da shirin farmakin ɓoye ne. Za mu kamo shi zuwa India.
Wace magana kake haka, Kulkarni? Farmakin ɓoye kuma a ƙasar Siriya? Idan har ba ku yi nasara ba, kyakkyawar alaƙar mu da wannan ƙasa za ta ruguje. Kimar da Indiya ke da ita a idanun sauran ƙasashen duniya za ta lalace. Ku jira wata 2. Bayan taron koli za mu yi tunani a kai.
Yallaɓai, wannan fa shine karo na farko da Abdulsalam zai fito bayan tsawon shekara 10. Ba mu san dalilin fitowar tasa ba. Mai yiwuwa ma wani farmakin suke shiryawa ga India. Yallaɓai, masaniyar fikirar mu mai ƙarfi ce. Wannan farmaki ba zai shiga kundin gwamnati ba. Idan har ba a yi nasara ba, ka kira taron manema labarai. Ka ce India ba ta da hannu kwata-kwata a cikin al'amarin. Idan kuma muka yi nasarar kama shi, duk masaniyar da ya bayar ka shigar da su a rahoton da za ka gabatar a taron koli tare da nema a miƙa wa Indiya Qureshi.
Yallaɓai, wannan al'amarin nasara ne ta kowane ɓangare. Don Allah.
Wa zai jagoranci wannan farmaki?
Arjun Srikar. Jami'in sirri. Ya cimma atisaye 12. Cimma nasara 100%.
Jama'a, kowa ya bani matsayarsa.
Matsayar aune.
Rabinda da Ashwin tazarar mita 900.
Ahmad ya cimma matsaya.
Duk mun shirya, yallaɓai.
Na ɗau sako.
15 a ƙasa, 20 a hawa na ɗaya, sannan 10 a kusurwoyi, sai 20 a kewayen wajen.
Nan da mintuna 2 wanda ake hari zai iso wajen. Arjun, ka ba da tabbacin ko yana wajen.
Ahmad, samu mun tabbaci.
Mutum 16 ne a mota uku. Wanda ake hari yana mota tsakiya.
Ina son tabbacin da zan gani da kaina.
Wanda ake hari ya rufe fuskarsa. Ashwin ya ɗau sako.
Ahmad ya yi gaskiya, duk sun rufe fuskokinsu.
Adi, nemo mun tabbacin zubin ƙwayan ido.
Ganin garo nake nema, yallaɓai. Motsi ya yawaita. Na kasa samun ganin garau.
Arjun, ba tare da tabbacin gani da ido ba, ba zan bari a ci gaba ba.
Bari ya fito daga motar tukunna.
Barka dai.
Yawa, barka.
Yawa, taho.
Ashwin, shigo da jirgin leƙen asiri.
Kai, aikin banza. Arjun, soke wannan atisaye yanzu.
Kai,
Kai cu. Yallaɓai, masaniya fa kan Abdulsalim kwakwara ce. Duka bayanai da adadin mutanen sun zo kamar yadda aka faɗa. Yallaɓai, tabbas Abdulsalim ne.
Ba zan sa hali akan wannan atisaye bisa tsammanin ka ba. Kaji?
Yallaɓai, ba tabbaci kake nema ba? Nan da minti 5 zan baka.
Arjun, me?
Mun rasa sauti, yallaɓai.
Me?
Jama'a, shiri na biyu. Alfa 3.
Ya yi ƙasa.
Bravo 4.
Delta 56.
Kai waye wannan? Kowa sun shigo ba.
Sansanin sojoji tazarar mita 800 ne daga nan. Daƙiƙu 5 ne tsakaninsu da jin sautin harbi. Daƙiƙu 5 kan su farga, mintuna 3 kan su iso. Mai sauri.
Kai waye?
Ni ne Arjun, ba Indiya.
Ku Indiya wannan?
Yalla bai, sautin ya dawo. Dan Allah ka tabbatar, yalla bai.
Wani tabbaci kuma bayan ko daga kun gaba aiki? Kawai ka ɗauko shi ka bar wajen yanzu yanzu nan.
Muje, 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 sauri, sauri. Taho, zo, zo, zo.
Kai, maza muje.
Sauri, sauri, zo ka hau, zo ka hau, sauri.
Hawo, hawo, maza, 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 sauri.
Hau, hau.
Yawwa. Ku tafi lesi, ga motocin rundunar suna tunkarowa, ba ma da isasshen lokaci.
Muje. Sauri Adi, maza! Taho! Maza mana!
Kai.
Kai, ku je kawai. Ah, kada ku tsaya. Kawai ku tafi. Tare ni kawai ku yi tafiyar ku. Kai, ka koma, me haka?
Ba na hannunka, maza, ba na hannunka. Taho, taho, mike. Maza, maza, sauri. Muje, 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 sauri, sauri. Maza, maza.
Yanzu sai ku nufi cibiyar ɗauka a kudu maso yamma.
Arjun, umarni shi zaka fara bi. Gaba ɗaya ka samu cikin tashin hankali.
Kaga ka kula da shi. Atisayen fa yayi nasara yallaɓai.
To wanda a ce an samu akasi fa?
Za mu iya rasa ayyukanmu.
Ina, datawa ta ƙare dai. A barka dai Salim bai. Fatan kana lafiya. Kada ka ɓata al'amarin Salim. Indiya ta sauya, yanzu mu ma mun zama marasa mutunci. Gawawwakin mutum 15 ɗin da suka zo da Salim an riga da an kai su zuwa Karachi. Yanzu Kureshi ya san me ya faru. Gano abin da ke ran Kureshi abu ne mai wahala. Shin ka san bakan damiyar maganarsa?
Tsammaci abin da ba a tsammani. Barka da zuwa.
Qureshi, ka dai san abin da zai iya faruwa idan Abdulsalam ya buɗe bakinsa ya fara magana.
Shugaban Dakaru, ƙungiyar ku ta ISI tana horarwa ne akan yadda za a sheƙe wasu. Shi ko Qureshi yana horarwa ne ta yadda mutum zai iya sheƙe kansa domin ƙasarsa. Ka gane? Indiyawa sun manta ni. Zan sanya su su ji raɗaɗi har gadon bayansu. Zan tunasar da su.
Barka da safiya, Delhi. Delhi waje ne na kyawawan mutane. Su waye Delhawa? Mutane suna cincirindo zuwa Delhi daga maƙotan birane.
Ram Krishna, shi ne ka fece da na ce zan karɓi bashi daga bankin ku ko?
Kwarai anti, to a kwanakin nan kowa sai ya ci bashi ya fece zuwa Ingila. Mai gudanarwa yana tsoro.
Ashe, fecewa kuwa zami da kuɗin bankin naku.
Barka da safiya. Barka da yallaɓai. Barka da Maya.
Barka da yallaɓai.
Barka da Barat.
Ya barka dai.
Barka da Ragu.
Barka dai kwana biyu.
Waye kuma ke zaune a waje na? Yallaɓai.
Ni ne mai gudanarwa na wannan banki. Waɗanda suka sani suna kira na Bukka Farmeshwarawo. ‘'Ya'yana suna kira na baba. Matata tana kira na mai gida. Mama da baba kuma su kira ni kai. Wannan bayanin ya wadatar ko kana so ka san wasu abubuwan ma? Eh?
Ya haƙuri yallaɓai, to amma me kake a nan?
To ina so ka gaya min me ya kamata na yi a shekaru na 30 na aiki bai wuce kwana 30 na yi mana hutu, kai kuma hutun kwana 365 kai aikin shekara 3 kacal. Ba laifin kai kamata na gani ba. Waɗanda suka baka aikin nan daga kasan ayyukan 'yan wasa su ne da laifi. Su suka nemi na baka wannan hutu sannan suka bar ni da yi maka aikinka. Ta ya zan iya ji da wannan?
Wani muhimmin wasan ƙwallo ne na jin buga yallaɓai.
Duk lokacin da ka faɗa haka sai na tattaro gaba da yan uwa da abokan arziki na dasa sa gaban talabijin sai a zo a kalli wasa amma ba za a ganka ba a ciki. Kai ko so dai ka taɓa ganin shi? To ai kenan.
Shugaban 'yan wasa da mai bada horo suke min zagon ƙasa. Yawan ajiye ne suke a benci yallaɓai.
Ko da sau ɗaya ka taɓa kai wa sauran 'yan wasan ruwan sha?
Cewa ne ni dan wasa ne, ni ba mai hidimtawa jama'a bane.
Ina bai kamata ka kasance mai faɗin rai ba. Dan wasa ya kamata a ci duk wani aiki yana yi.
To shikenan yallaɓai, a wasa na gaba zan kai musu ruwa.
Kenan ma wasa na gaba ba za ka buga ba?
Wai kenan. Ka kira kowa da ke cikin wannan jadawali.
Bashi ne basu biya ba?
A'a, sun biya akan lokaci. Za su iya mantawa ne da bankinmu idan ba ma tuntuɓar su, kamar yadda ka manta iya wasa.
Haba yallaɓai.
Lambobin waya 1000 ne a nan, kafin zuwa maraice ka tuntuɓa akalla mutane 500.
Yallaɓai, ko flashin zan yi wa kowa ai sai da kai maraicen, balle batun bashi.
Samun hutu don kawai ka zauna a filin wasa bai da mahimmanci, amma samun iya adadin masu karɓar bashi da zaka iya a ranar ka ta dawowa na da mahimmanci. Bakin hali na bai kai na shugaban 'yan wasa da na mai horarwa ba. Kai ɗaya ne a wannan wasa a kafta.
Yallaɓai, haba yallaɓai, ai ba a kyauta mun ba.
Malam Ramakrishna. Jadawalin mutum 1000 ne?
Eh, haka ne Malam Srinu.
Cewa ya ka samu akalla masu karɓar bashi 500?
Ta yaya kai ka sani to?
Kujerar ka ba kowa, saboda haka ya ba kowanne mu irin wannan kundi da muka ce ya haka sai ya ce zaka mun tawaga.
To yanzu kenan kai ka riga ka kira?
Kwarai.
Me suka ce to?
Zage-zage.
Hayaniya suka ma?
Yo ai wasun su ma har da ruwa a shari'a.
Ya kai kenan to?
Ban damu ba saboda a waya ne.
To yanzu ya zan yi kenan?
Kai ma kawai abin da aka yi zaka maimaita.
Barka.
Yawwa.
Sunana Ramakrishna, ina kira ni daga bankin Delhi. Kina buƙatar bashin kai na gida da na zinare?
Duk abin da na buƙata zaka bani?
Malam Srinu, mata a buɗe haka suke magana?
Kira waya ta gaba, sai mu rufe musu. Eh.
Hello, sunana Ramakrishna, ina kira ni daga bankin Delhi.
Ruwan ashariya har da kankana yayi maka ba?
Kwarai Malam Srinu.
Kaga Malam Ramakrishna, zaɓi biyu gare ka. Ko a ranka kawai ka ki damuwa da koma meye, ko kuma kawai karama. Idan na farkon zai baka wahala kai na biyun kawai a kafta.
Kenan sai na mayar?
To wai shin da za ka yi shiru kawai kana jin karatun ibada suke yi? Saurara za ka tsaya kana yi? Zakin ka fa suke.
Haka ne yallaɓai, kalma da kalma, zagi da zagi.
Yau maza gani nan anan.
Barka dai, sunana Ramakrishna, ina kira ni daga bankin Delhi.
Ba ka fahimta ne cewa ba ruwana da hakan?
To ya ce miki ba ruwa a ciki? 12.5% a bashin kai, 9.5% a bashin gida, 8.5 na matakin zinare.
Kada fa ka bata min rai.
Me zaki, me zaki?
Kana fa ƙetare iyakar ka.
Wace iyakar nake ƙetarewa? Ko iyakar ƙasa ma ni sai in ƙetare, aiki na ne.
Hanni zaka faɗa wannan magana?
Eh, na faɗa abin da naga dama ne. Me zaki akai? Dama an ce in aka baku fuska haka za ku yi. In ji abokina Peter Larsinu. Gashi nan ma a gefe na.
Kai, ka ga yawo ka shiga uku.
Wani gamawa ukun wa na shiga? Kadalla. Malam Srinu, ya ka gani?
Komai yayi daidai. Amma ya zaka ambaci sunana da na mahaifina a cikin hayaniyar?
Zaka manta ga yallaɓai.
Da sauƙi ma tunda baka sa sunan kakana ba.
Nan gaba shi ma sai in sa ai. Ni fa babban dan wasa ne.
Na ce ba? Ina sashen mai gudanarwa.
Can ne.
Na gode.
Haɗaɗɗiya ce ba.
Me yasa ne wai sai mun yi mu'amala da kausasan mutane? Suna da haɗari.
Haka ne? Me take gaya masa haka? Jiya da ya wani yankwane haka.
Mai yiwuwa ya yi ƙoƙarin yi mata maɗa ne. Shi ne take mishi wankin babban bargo.
Oh. Oyo, gashi nan zuwa. Hai.
Tawo madam, mu je. Gashi nan madam, shine Rama Krishna.
Sannu, kai ne ka kira ni ka mun magana cikin rashin mutuntawa?
Eh mana hi ne. He aka yi ya.
Na gode da mara baya Malam Srinu.
Zaka mun tawaga.
Ya haka? Kake magana akan maye? Malam mai gudanarwa.
Madam.
Yau Asabar ne. Zan tafi ne saboda lokacin tashi yayi. A ranar Litinin da ƙarfe 10:30 na safe a rufe asusuna. A maida min kuɗaɗe na bankin Access.
Wayo, kar ki yanke hukunci cikin gaggawa madam. Ki samu ki dan kwalbe da daddare. Ina nufin ki samu nutsuwa cikin dare sai ki yanke hukunci.
Me kake nufi? Shi ya ce mun ga lokacin da zan karɓi bashi. Kai kuma kai ne zaka faɗa min lokacin da zan yanke hukunci?
A'a, ba nufi na ba kenan madam.
Yalla bai, me kake wani lalaba ta? Daga cikin miliyoyin masu ajiya a bankin mu, ita fa ɗaya ce tak. Za ki iya tafiya.
Ni din zaka ce wa ba kowa ba ce?
Eh, to sai aka yi ya.
Malam Ramakrishna.
Zaka mun tawaga.
Me ne wani gaisawa? Har da wani murmushi. Mai gudanarwa.
Madam.
Ranar Litinin da ƙarfe 10:30 lallai ku mayar min da asusuna zuwa bankin Access. Ko ne kai ƙara ku kotun cinikayya, ka ƙare rayuwarka a titi. Sai an jima.
To ai kenan sai an jima.
A gaida isa mun ga ire-iren ki da yawa.
Madam, madam.
Jeki.
Duk da akwai masu ajiya da yawa a bankin nan, amma ita ɗayan nan tafi miliyoyinsu. Wannan ita ce. To hatta wannan reshen bankin dan asusunta aka buɗe shi.
Tana da kuɗi ne har haka?
Ƙwarai ma kuwa, Madam Aishwarya.
Wannan dai ba Aishwarya Rai ba ce.
To ta fi ta kuɗi. Ita ce shugabar gudanarwa ta kamfanin Blue Dart. Kun san wani abu? Idan ta yi ra'ayi, Za ta ma iya buɗe bankinta na kanta.
Ya kamata shawara ta buɗe bankin bada bashi.
Sai dai in baka shawara ka iya bakinka. Ni ban sani ba. Amma dai ta bani kwana ɗaya. Kuma kwana ɗaya gare ku. Ku tabbatar da cewa asusunta ya ci gaba da zama a bankin nan. Ko kuma ku biyun nan zan tabbatar da cewa ba ku ci gaba da zama a nan ba.
Yalla bai, yalla bai, yalla bai,
yalla bai, yalla bai. Wai kuma wannan?
Ƙalan waya ne, yalla bai.
To yi kenan.
Hello? Na'am, yaya Kaja?
Yaya Kaja kuma?
Ya zaka ce a'a yanzu kuma? Ai ga bakin sun riga sun iso.
Baki?
Ko da ba mutanen ka ya kamata ka zo fa. Yadda aka tsara komai yau ɗin nan haka ya kamata a yi.
Ina ga garin mu fece.
Ku, su waye ne ku?
Madam Aishwarya.
Su waye ne ku?
Salman Khan da Sharukan ne.
Kai kai shiru.
Menene kuma, Bobby?
Me kuma ya kawo ku nan? Kanika, ba ni wayan na 'yan sanda zan kira.
Madam, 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 dan Allah madam, dan Allah ki saurare ni madam. Kin ji madam?
Ai ba kowa bace.
Ina kuskuren fayyace dan Allah madam.
Yi waje.
Banda wannan da abin da kika ce mi madam za mu yi.
Eh madam.
Kanika, yi mun waje su yanzu.
An gama, amma bari ki ji wani.
Me wai?
Zo zan faɗa miki taho.
Yawa madam, ki je ki ji, ki je ki ji.
Dan Allah ku shawo kanta.
Yawa mata gaskiya yawa.
Waya ita kullum tana cikin ayari haka. Aikin mu zai yi kuwa?
Ba za mu sare ba ai. Za mu roƙe ta.
Kanika, me kike yi ne wai?
Ban dai san me ya shiga tsakaninku ba, amma da alamu duk abin da muka ce za su yadda. Dama ba ga shi yayi Kaja bai zo ba.
Sai aka iya.
Wannan ƙarshen satin zai zama asara.
Dakata yan mata, ki amince ba sai su maye mana gurbi.
A a a a ba da yawuna ba a kansu.
Ba sai kin ce komai ba, ki bar mu.
Eh.
Ke baki fi san su bane.
Amma ai na fahimci halin da suke ciki. Minti ɗaya zaki ban zan shirya komai.
Kanika.
Malam Srinu, kana ga duk wannan dukiya ta tara ne da Blue Dart?
Bana ce ba, amma da walakin gora miya.
Ko ma dai ya ne waɗannan 'yan matan suna kodimewa. Ya kamata a ce mu mun sami irin haka.
Eh man, sai mu yi haka ai idan an gargame mana asusun mu.
Eh mana. Madam, ashe ba ita bace.
Kawai mun bata karsashi da yawa.
Me madam din ta ce?
Matakar fushi take yi da ku.
Taimakawa zaki ki shawo kanta. In ba haka ba za mu iya rasa ayyukanmu.
To me zan samu?
Mai gida Srinu. To me kike tsammanin samu daga gare mu?
Jima na kaji ko? Ku fita kan babban titi sai ku shiga kwanan hagu, ku yi tafiyar mita 200 sai ku shiga dama, sai ku shiga shagon da ke hagu.
Nan gidan barasa Agra ne fa, ba shago ba.
Magana nake akan wannan shago. Nan za ku shiga ku kawo barasa takwas.
Barasa?
Sai da raina ya ban. Ai ko ba za ki taba sabewa ba sai kin daina shan barasa.
Ba na sha na bane, na wanke gashi na ne. Idan aka wanke gashi da barasa ƙara cikowa yake.
Mai amfanin sinadaran wanke gashin fa sai barasa?
Ba bambanci ne tsakanin nonon uwa da madaran gwangwani?
To me yasa take wani aune aune?
Taimako kuke buƙata ko aune aune?
Aikin mu muke buƙata. In muka ci gaba da zama nan ƙarshe har barasar wanka za su ci mu kawo musu.
Jinan, kawo barasa biyu masu ƙarfi.
Kamar ke za su kasance, shikenan. Mai sanyi ko mara sanyi?
Suna dai da sanyin su ko?
Madam ta sanya yanzu?
Shikenan abinda kuke so shine za ku faɗa? Ai babu wani laifi idan an hukunta ku fita.
Banda wannan zami komai kika ce.
Tsaya. Gobe 11 ku zo Newton Cafe za mu sasanta komai.
Ga takardar biyu.
Ba komai na lamunce.
Srinu shi kenan jirgi ya faɗa.
Ki haƙuri ina da aure.
Eh, takardar nake nufin ka riƙe.
To kenan wa zai biya kuɗin?
Taimako kuke buƙata ko kuɗin?
Ayyukan mu muke nema. Ko kuma kuna buƙatar barasa.
Ai ina ga ya kamata mu jarraba pizzan nan wajen.
Barka ne madam.
Me matsalar ku? Da safe ku bi ni gun aiki, da yamma ku bi ni gida. Yanzu kuma na? Ya haka? Bibiya ba?
Ba haka muke ba madam.
Yi min shiru. Wa ya faɗa muku cewa ina nan yanzu?
Ce mana ta komai zai sasantu shine dukan ku muka siyo muku barasa. Haka nan ta faɗa. Don Allah madam, kwata-kwata ba za mu samu albashi ba har sai mun yi aiki tukuru na tsawon wata. Don Allah madam.
Na riga na yanke hukunci.
Ya zaki ce haka madam? Inda bobin ki da matsayin da muke, haka zaki tsayar masa da hukunci shi ma?
Malam Srinu, waye kuma Bobi?
Eh, karanta mana.
Oh,
barka dai madam. Me za a kawo?
Yawa. A kawo min pizza mara gluten mai karmamas. Karmamas din sosai fa, kuma ina so a sa koraye da bukakin zaitun masu kyau. Kuma ina son shi da jalapenos da yawa sannan da cikin sa kaɗan. A samun asparagus da yawa kuma. Kuma kamar yadda na faɗa a baya a samun kashu, dankali da kuma tulin.
Kaga dan uwa, ka je kawai sai ka turo wani.
Na gode labai.
Kai, me yasa ka sallame shi?
Sabon ɗauka ne. Tsohon tufafin aiki suka bashi yasa, ya sai sabbin takalma. Karkarwa yake yayin da kike jawabi. Fuskarsa ta nuna tsoron rasa aikin shi idan har yayi wani kuskure.
Me za a kawo?
Sabon ɗauka ne wancan?
Eh, madam.
Shikenan zan kira ki.
To, madam.
A dan ƙanƙanin lokaci haka ya kana zarci bayanai da yawa.
Ƙarfin idon mutum megapixel 576 ne madam, amma mu mutane ba mu amfani da shi. Mun gwammaci waya mai megapixel 16.
Haka ne? Wato idanunka ƙarfi gare su ba? Shikenan. Tebura nawa ne a wannan maciyar to? Kowa da ya samu waje sai ya so masa ko falsafa.
Girman nan wajen kafa 4,500 ne. Tebura 11, kujeru 44, abokan cinikayya 35, maza 20, mata 15, masu kai abinci 9, masu gudanarwa biyu, masu goge-goge biyu. Tebura 10 mutane sun kama, ɗaya kuma an tanada wa wani. Tebura 5 an kai musu abinci, uku suna jiran abinci, ɗaya bai biya ba. Teburi ɗaya ba a ce ga abin da ake so ba. Teburin biya na daga hagu, ƙofar gujewa gobara tana madafa. Ƙawayenki suna kallo na, yayin da su kuma samari huɗu suna kallon su. Yanzu kuma kina kallo na.
Za ka iya faɗa abin da kake gani. Abin da baka gani fa.
Madam, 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 dan Allah, madam, madam, dan Allah ki haƙuri mana. Saboda ta tambaya shi yasa na gaya mata. Ki kira mu gidan mu ki janye magana ki dan Allah madam.
Da kai ka janyo komai.
Saboda ta tambaya fa shi yasa na gaya mata. Madam.
Cinderella పోరి, అంబరెల్ల పట్టనా, ఇంగ్లాండ్ రాణి, సెల్యూట్ కొట్టనా, పెట్టు చెయ్యమాకే, అందనంత ఎత్తునా, దిక్కుమొక్కు నీవే, ఎంత కష్టపెట్టినా. హే బాహుబలిలా కత్తి దూసి రాకలా రాకాసి పిల్ల, జేమ్స్ బాండ్ కన్ను తీసి కాల్చకే యాంగ్రీ రంగీలా, కేక పెట్టి తూకమాకే నువ్వలా లేడీ బ్రూస్ లీలా, యుద్ధమాపి మారిపోవే బుద్ధుడి సిస్టర్లా. నీ వల్లనే మా జిందగీ రివర్స్ గేరై నిలిచిందే, నీ వల్లనే మా లైఫ్ ఇలా రోడ్డెక్కి ఎక్కెక్కి ఏడ్చిందే, నీ వల్లనే మా బాడీకి బిందాసు బీపీ పెరిగిందే, నీ వల్లనే మా పేటిలా డస్ట్బిన్ లో పేపర్ల నలిగిందే. బేబీ గులాబీ గులాబీ మా లైఫ్ లైన్ నువ్వే, బేబీ గులాబీ గులాబీ మా లక్కీ స్టార్ నువ్వే, నీ చుట్టూ తిరిగి జై కొట్టే die hard fans మేమే, ఓ కొంచెం కరిగి మా కోసం ఓ ఆటోగ్రాఫ్ చేయవే. నా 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 నా.
అయ్యయ్యో పోరి, ఓహో పోరి, నా లైఫ్ లైన్ నువ్వే, ఓ ఓ.
ఎన్నాళ్లే ఈ తిప్పలు, ఎన్నాళ్లే పడిగాపులు, ఎగిరాయి మా చిప్పులు, అరిగాయి కాల్చిప్పలు, చుట్టూరా తిప్పించి నువ్వు చూపించొద్దే చుక్కలు, కోపాలే గుప్పించి మా బతుకును చెయ్యకే ముక్కలు, నీ ఈ గోలు తీసేసి మా గోడు వినవే కొంచెం, ఓకే అను ఈ ఒక్కసారికి. నీ వల్లనే మా జిందగీ రివర్స్ గేరై నిలిచిందే, నీ వల్లనే మా లైఫ్ ఇలా రోడ్డెక్కి ఎక్కెక్కి ఏడ్చిందే, నీ వల్లనే మా బాడీకి బిందాసు బీపీ పెరిగిందే, నీ వల్లనే మా పేటిలా డస్ట్బిన్ లో పేపర్ల నలిగిందే. బేబీ గులాబీ గులాబీ మా లైఫ్ లైన్ నువ్వే, బేబీ గులాబీ గులాబీ మా లక్కీ స్టార్ నువ్వే, నీ చుట్టూ తిరిగి జై కొట్టే die hard fans మేమే, ఓ కొంచెం కరిగి మా కోసం ఓ ఆటోగ్రాఫ్ చేయవే. సిండరెల్లా పోరి, అంబరెల్లా పట్టనా, ఇంగ్లాండ్ రాణి, సెల్యూట్ కొట్టనా, పెట్టు చెయ్యమాకే, అందనంత ఎత్తునా, దిక్కుమొక్కు నీవే, ఎంత కష్టపెట్టినా బేబీ గులాబీ.
రాకాసి పిల్ల, నన్ను ఏడిపించకే. సిండ్రెల్లా, సిండ్రెల్లా, యాంగ్రీ రంగీలా.
Madam, madam, dan Allah, madam, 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 dan Allah, madam, madam, dan Allah.
Kira mai gidanku.
Madam.
Kira shi.
Cewa zaki a cire asusun ko kuma a cire mu.
Ka gaya mun me zan ce don a raba ni da ku, abin da zan ce kenan.
Ki faɗa masa ba za ki rufe asusun ba. Yawa, yawa. Minti ɗaya. Yalla bai.
Ina ji.
Madam ce za ta yi magana da kai. To shikenan. Yawa madam.
Mai gudanarwa.
Na'am madam.
Na gode madam.
Yallaɓai.
Barka. A na'urar da ka kwato daga wajen Abdul Salim, da kwai tsauraran masaniya dangane da Ro. Fiye da haka kuma, akwai duka masaniya dangane da jami'anmu da suke aiki a Pakistan.
Ya aka yi dai samu wannan, yallaɓai?
Yayin kamo Salim, ka harba wani mai sanye da jan riga. Shin ka tuna? To wannan manazarcin Ro ne. Salim ya je waje ne domin samun wannan masaniya. Abin da bamu sani ba shine ko wannan masaniya ta isa ga ƙungiyar ISI.
Ina bata isa ba, domin da a ce ta isa, zuwa yanzu da an kama duka jami'anmu. Rashin faruwar hakan ya nuna masaniyar bata fita ba.
An ba mu umarnin cewa mu miƙa Salim ga kotu.
Hakan da haɗari, yallaɓai. Salim shine kaɗai wanda ya san waɗannan sirrika. Masaniyar da yake da ita a kanmu ta fi haɗari fiye da shi kanshi Salim ɗin ma. Suna buƙatar Salim a raye domin samun wannan masaniya. Saboda haka, tabbas za su yi ƙoƙari ne su ƙwace shi.
Mun samu masaniyar fikira ta cewa za su kwaci Salim ne a hanyar gabatar da shi a kotu.
To me yasa kenan za mu kai shi kotun tunda mun san hakan da haɗari?
Idan muka tsorata da wannan, to ta ya za mu iya kare ƙasar mu?
Ta wace hanya za ku bi da shi?
An yanke ta inda za a bi da shi.
Daga magarkamar Tihar, tafiyar kilomita 15 ne zuwa kotu. Zai ɗau minti 20 ko da kuwa a ce mun yi wani abu akan cunkoson ababen hawa.
Mintuna 20 ɗin nan gare mu suna da muhimmanci.
Zai zama akwai ƙwaƙwaran tsaro a kewayen magarkamar Tihar da kotu. A tsakani za su iya yunƙurin siyan labai.
A tsakiyar hanya za mu zartar da shirinmu.
Kada a fito da shi, yallaɓai. Idan aka fito da shi, za ka iya ganin ba daidai ba.
Ina da umarnin bi Arjun.
Wuka da nama suna hannunka, yallaɓai.
'Yan sanda za su kasance a duk tazarar mita 200 har zuwa birni. A kowace mahaɗa za a samu jami'ai masu ɗamara. Zai yi musu matuƙar wahala su ƙwace shi daga hannunmu.
'Yan iskan banza, Indiya wannan na kiyaye kamata mu sa musu.
Yi dariyar mana yanzu. Mazai.
Idan har wani abu ya same ni, to Indiya za ta biya farashi.
Za a biya farashi, amma ba Indiya ce za ta biya ba. Waɗanda za su biya farashi su ne Ƙureshi da 'yan tawagar Pakistan.
Aikin banza.
Kun yi hauka ne? Wai yaushe ne za ku daina irin wannan?
Me yasa za mu buƙace shi, yallaɓai? Ko da yana raye ba zai faɗi gaskiya ba, kuma Qureshi ba zai nutsu ba har sai ya cece shi. Ƙarshen ta sake kame masaukin Taj ko doguwar mota don ganin cewa an sake shi. Muddin yana raye al'umma za ta shiga haɗari. Idan kuma ya tsere, jami'an mu na Pakistan za su shiga haɗari.
Abu ne mai wuya shawo kan ministan gida, manema labarai da 'yan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Kama fahimci haka kuwa?
Su ba komai ba ne in aka danganta su da India. Kawai abin da za a ce shine Abdulsalim da masu taya shi tserewa sun yi aron gama da sojoji, sojoji sun kashe su duka. Akan haka kowa zai farin ciki face Qureshi.
A hanyar kai Abdulsalim kotu a cikin cikakken tsaro, an samu wasu 'yan bindiga sun zo da yunkurin ƙwace shi. Sanadiyar musayan wuta da aka yi tsakaninsu da sojoji, aka kashe Abdulsalim da kuma makarabansa.
Yanzu me abin yi? Mori shayinka.
Hello?
Kana ina ne?
Ki haƙuri Shalil, na manta ban gaya miki ba. Ina shagali ne da abokaina.
Wasu abokan ne kuma kake shagali da su ba tare da sani na ba?
Ai ba sabbin abokai ba ne. Tawagar Rama Krishna ce.
Ayyo, Ramakrishna ne da tawaga?
Oh, na san kan kwalbewa ake ta yi ka'in da na'in. Adi na sai yana tare da su, ba ni mi magana.
To.
Sun ma kashe wayar.
Arjun, wannan yana da aure gashi har yana da ya. Shi kuma wannan matarsa tana da juna biyu. Su kuma waɗannan biyun 'yan kusun uwa suna da 'yan mata da yawa. Kwarai kuwa yayi mana. To wai kai me ke faruwa da kai ne malam?
Ni ba na jituwa da aure ne yallaɓai.
Mu da muka yi ba ma cikin farin ciki ne?
Yallaɓai, duka mu fa rayuwa biyu muke. Ɗaya ita ce ta gaskiya, ɗaya kuma tatsuniya.
Wali
Kowa ta tatsuniya ya sani kuma ba za mu iya gaya mishi ta gaskiyar ba. Duk macen da ta shigo rayuwata da yadda ba na so ne mata ƙarya.
Haba kai kuwa Arjun. Duk macen da ta yadda da kai, ai za ta fahimce ka. Ba sai ka gaya mata gaskiya ba. Macen da ta fahimce ka za ta yadda da kai. Akan wannan ba sai ka yi ƙarya ba. Kaga shikenan abu ne mai sauƙi, me yasa kake so ka wahalta kanka?
Yaushe ne zan samu irin wannan macen yallaɓai?
Kwarai za ka same ta in ka bincika, ka bincika. Ba aiki bu ba kenan?
Kwarai kuwa.
Shagali!
Ba damuwa ka ji ko?
Me matsalar?
Sati ɗaya kenan Bobi baya iya bacci ko cin abinci. Da daddare ya ta gurnani, da safe ya ta haushi.
Ah, gurnanin nashi cikin dare. Kamar haka yake yi?
Eh, saka haka likita.
Yana karkara bindinsa ne?
Ina zuwa yake hakan.
Magana nake akan dabbobi, kin gane ai. Yana gurnanin yana daga kafa?
Tsawon duka dare likita.
Ah, tsawon duka dare. Ah. Gashi dai dan ƙarami, ashe dai kwankwara ne.
Da maganin da za a bashi ne?
Ah, magani ba zai warkar ba. Ya kawo kai ne, yana buƙatar abokiya.
Me?
Ah, karnuka suna da lokaci na kusanci a tsakaninsu. Eh?
To yanzu me za mu yi kenan likita?
Hanyoyin dai guda biyu ne. Ko a samo masa mace domin kusanci, ko kuma a gimtse.
A gimtse? Me kenan?
Waɗannan karnukan nau'i ne. Dole a nemo masa mace nau'insa. Idan aka haɗa shi da wani nau'in daban, rayuwarsa za ta iya shiga haɗari.
To.
Nau'i ne da ba yawa.
Amma a babban birni irin wannan ta ya za mu iya samun irin shi likita?
Ba sai kun fita nema ba. Ki ba yar kwikwiyo rufi 500 za ki samu adireshi.
Yar kwikwiyo?
Kin ɗauka yar kwikwiyon karya ce?
Eh.
Mai karɓar baƙi na ce.
Ayyo.
Yar kwikwiyo.
Na'am likita.
Rike shi.
Na gode likita.
Yeah! Gudu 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 mu je sauri.
Wannan adireshin likita ya ba mu?
Shi ne dai adireshin. A na ce ba? A'a, kai ne?
Me kuma take a nan?
Gidanka ne nan?
Eh, kusan haka. Shigo.
Na gode Allah. Mu je? Waje mai kyau kuwa. Wayyo, gwanin kyau. Kalle ta fasak Bobby. Oh, shalele? Gwanin sha'awa, ya sunanta?
Peko.
Ni ba wajenka na zo ba, wajenta na zo. Ka san fa yana da kare kuma shi sak irin nau'inta ne. Sunan shi Bobby.
Da yake yanzu an shigo lokacin kusancin su, shine likita ya ce na same ka. Likita ya ce idan ba a yi wani abu ba sai dai ya gimtse. Ana cewa kare babban abokin mutum ne. Na fahimci halin da suke ciki ne, yasa na zo nan domin kusancin su.
Ki yi haƙuri, bana da ra'ayi.
Me ya buƙatar sai kai ra'ayi? Ra'ayinta ake buƙata.
Ita ma bata da ra'ayi.
Ta ya ka sani to?